Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 19. Kwata-kwata ba shi da walwala kamar yadda ita ma ba ta da walwala. Haka mom, gidan ya koma musu kamar na zaman makoki. Idan ta je Islamiyya ta dawo, sai ta taya mom aiki. Sai ta shige ɗaki. Muhsin daga wajen aiki gida yake tahowa kai tsaye. Da inda suka saka kafa yana tare da su, ga yawan saye-saye da yake yi ma Muhibba. Ya nuna mata kulawa. Ita kanta ta manta rabon da ya mata fada ko kallon banza. Suna cikin wannan halin ne aka yi mai tayin kanwar Murgayya, yarinyar da zai aura Allah bai nufa ba. Ce musu yayi su jira shi don yana da babban aiki a gaban shi na gano wanda yake son lalata rayuwar Muhibba ya haukata ta. Dan shi bai ga amfanin soyayya ba, ta auren ma babu wani jin daɗi a ciki. Haka yake gani. Dan dai kawai ibada ne. Gara ya zama shi haka, dan ita dai Muhibba ga inda soyayya ta kai ta tabaro. Shi kuma Allah ya karɓi tashi. Daurewa kawai yake saboda halin da Muhibba ke ciki. Amma da har yanzu yana damuwa da halin da Saima masoyiyar shi ta mutu ta bar shi. Ranar da Muhibba ta ji tayin da aka yi Muhsin, ɗaki ta shiga ta sha kuka, wanda ita kanta bata san dalilin shi ba. Tun da ogan Muhibba ya turo mai namba yake yawon neman ya za a yi tracing ɗin namba, amma abu ya faskara. MTN office ya je inda suka ce mai ba za su iya ba shi bayanai ba saboda tsaro. Ya daɗe yana yawo da namba wajen masu waya, amma sai a yi rashin sa'a kulle take. Duk da haka bai haƙura ba, yana bibiyar lamarin sosai. Suna zaune falon mom suna hira ya ji ƙarar wayar shi. Yana duba ya ga ƙanin abokin shi ne da ke mai aikin tracking ɗin. Fita ya amsa kira inda yake shaida mai an buɗe wayar. A zabure ya shiga mota ya kama hanyar shagon yaron. Yana zuwa suka shiga ciki ya nuna mai location ɗin. Abokin shi Mofala kira suka taho shagon suka iske shi. Yaron da tracker ɗin suka ɗauka ba su yi tafiya mai tsayi ba sosai. Kusan Zaria, kun san Zaria da lunguna, sai ga su daidai location ɗin. Matashi ne zaune yana dandana waya, kawai da an kama shi. Ta baya an riƙe shi gam, ihu zai fasa, wani Mofala bige mai baki, sai ga jini da hakora biya a ƙasa. Su kwaikwaye shi suka yi suka jefa mota suka tafi. Sallamar yaron Muhsin ya bi su a baya. Cikin kujera suka ɗaure shi yanda ko numfashi sai ya yi da gaske. Wayar suka fito dubawa duniya amma ba su ga komai ba. Tambayar su suke amma ya ƙi ya amsa. Rataye shi suka yi kamar rago suna gana mai azaba kala-kala. Sai da ya ji zai musu sannan ya magana. Ce musu ya wata mata ce ke biyan shi kuɗi tana amfani da wayar na ɗan lokaci, kuma shi ba sanin me take yi yake ba, saboda tana gama take gogewa sai ta bashi ƙaramar waya ya saka layin shi, sai an daɗe sannan yake kunna babbar. Sun yi iyayen su ya gaya musu wace ce, amma ya ce bai santa ba. Sai da suka ajiye shi a rana, babban su ya saita bindiga ya harbi dab da shi, wanda tsoron hakan ya saka shi sakin fitsari a inda yake. Sai tashi ya yi sosai a bindigar ya ce, za ka faɗa mana gaskiya ko kuwa? Jikin shi na rawa ya ce, wallahi zan faɗa, zan faɗa muku. Wata ce sunanta Latifa, na san inda take zama amma ban san gidan iyayenta ba. Ta sake shi suka yi har gidan da take zaune. Gida ne na ɗalibai a nan Samaru. Ba su sha wahalar neman ta ba saboda da alama sananniya ce a wajen. Sallama suka sa kai da ita, tana fitowa ta ga Muhsin. Za ta juya da gudu, wani cikin mafallin ya saurin taɗiye ta ƙasa. Ta faɗi warwara ƙasa. Dukawa ya daidai sai kunnen ta ce mata, ko ki tashi ki shiga motar ta mu tafi ko kuma an harbe ki a nan wajen. Jikinta na rawa ta miƙe. Shiga motar suka yi gabaki ɗaya suka tafi. Tun da ta ga yaron nan ta ji hankalinta ya tashi sosai.
Wani zazzaɓi ta ji yana neman rufe ta, ga Musin ta gani wanda yake bala'in kama da Muhibba. Fatanta da asirin su ba tonuwa yayi ba. Musin sai kallon ta yake yana son tuna inda ya santa, amma sun ya kasa tunawa. A haka har suka isa wajen mofal ɗin don jin ta bakinta. Ɗaurin mugun goro suka yi mata tsakiyar rana, shi kuma yaron yana ta tsallan kwaɗo. Kujera Musin ya je ya zauna gaban ta, fuska murcike. Cikin kakkausan murya ya ce mata, waye ya sa ki lalata rayuwar ƙanwata Muhibba? Shiru ta yi, ta ƙi cewa komai. Magana ya mata cikin nutsuwa sosai domin ta ba shi haɗin kai, saboda ita mace ce, baya son taɓa lafiyarta. Amma idan ta ƙi, zai biyo mata ta bayan fage. Ƙara tambaya ta yi, amma ta ƙara mai shiru. Abin ne ya ba shi haushi. Murya ya ƙara daga yana cewa, tambayar ki fa nake yi. Ba za ki faɗa min waye ke sa ki yin hakan ba? Shiru ta ƙara yi, ba ta yi magana ba. Hakan ya sa yawa wannan mofal ɗin sigina, sai gashi da babban roba cike da ruwa. Fuskar ta ya danna a ciki. Nan ta shiga mutsu-mutsu tana ƙoƙarin ceton rayuwarta. Haka ya dinga mata yana ɗago ta a ciki. Sai ya ɗago ta ta fara shan iska, sai ya ƙara danna ta. Ganin za ta mutu ne sa ta fara buga ƙafarta a ƙasa tana nuna alamun tana son magana. Yana ankare da ita amma bai fasa ba. Har sai da Muhsin ya ce mai ya isa. Ta ki tsaya da abin da ke inda ita kuma take ƙoƙarin ceton numfashinta. Sai da ta ɗauki wajen minti 10 kafin ta numfasa. Kallonta kawai ke bai ce komai ba. Can ta ƙara numfasa ta ce, Darsa ne abokinka yake sani. Abin da ta faɗa kenan ta yi shiru. Shi kuwa girgiza ya. Me yasa tun farko bai farga ba? Me yasa bai gane abin ba? Wannan wani irin rashin mutunci ne. Ai kuwa zai gane kuran shi. Shi zai mutum amanar abokantaka. Yau yana yi ma Allah godiya da ya samu yi ba bata auri Darta ba. Lalle watan shi ma hakan yake kenan. Ai kuwa watan cin uban shi ya tsaya. Dole abin ya bashi mamaki, domin Darta ce haka mutumin ki arziki ne. Me ya zafi zai dinga lalata rayuwar 'yar mutane yana bata mata suna ta hanyoyi da dama? Dama ana soyayya dole ne. Soyayyar zamanin nan ta zama masifa dai da alama. Ga kalar ta Abdul, ga kalar ta Darta. Idan kuwa haka wasu ke soyayya, gaskiya wata soyayya ba ta da amfani. Shi yanzu da irin sannan yawan murgayiya, da yanzu shi ma mutu kenan tunda babu ita. Tsara Latifa suka yi sai da ta gaya musu dukkan labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, inda ta ce musu ita ma tursasa ce kuma yana tsorata ta da kari oba ko kuma ya kore ta daga makarantar. Daga baya kuma ya koma yana ba ta kuɗi masu yawa idan ta mai aikin. Ogan ya keɓe gefe ya magana da shi, mota guda suka fita. Suna fita wasu daga cikin mofal ɗin suka shirya wani ɗaki. Ga abun shokin nan, ga na duka nan, ga soket nan kala-kala na azaba. Tarkace ne dai kala-kala aka shirya. Ga kujera nan kuma an ajiye ta. Abokin shi ma'aikacin jarida ya kira, sun daɗe suna magana sannan ya kashe wayar shi. Yana cikin aji yana koyarwa wani ɗalibi ya shigo ya gaida shi ya ce ana kiran shi a waje. Fita yana duba-duba bai ga kowa ba. Ta baya duba nan ya ga motar mofal. A mutunta suka gaisa kafin wani ya sa kan bindiga ya bige mai ƙiya. Nan take ya sume, suka kwashe shi kamar kayan wanki suka saka cikin mota suka bar makarantar a guje. Suna isa suka ɗaure shi ta maura kujera, sai bayan wani lokaci ya tashi. Yana buɗe ido ya arba da yaron nan ya yi kneel down, Latifa kuma na tukin Vespa. Sai Muhsin da ya hakimce kan kujera ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Hankalin shi ne ya mummunan tashi, nan take ya ji mara shi ta cika fam da fitsari. Tsaye Muhsin ya miƙe ya ce musu zai je gida sai gobe zai dawo da rana. Su kula da su kuma su tabbatar kada ya gane fuskar Darta zuwa gobe da safe. Ido Darta ya zaro, jikin shi na rawa yana kwala wa Muhsin kira amma ko gowa bai yi ba.
Tun da ya je gida ya kasa zaune ya kasa tsaye, har mai bata fahimci halin da yake ciki. Ko abincin rana bai ci ba, gashi har an yi la'asar. Har ta shirya za ta tafi Islamiyya ta fasa zuwa saboda zuciyarta ta kasa nutsuwa. Abincin shi ta ɗauka ta bi shi, sai da ta nemi izinin shiga sannan ya bata izinin. Abincin ta ajiye a ƙasa. Zuba mai ta yi ta tsiyaya mai zobo mai sanyi, center table ta janyo ta ajiye. Har ta gama yana da kallon ta bai ce komai ba. Hannun shi ta janyo ta ɗora kan cokalin. A hankali ya janye hannun shi. Ya koma ya jingina da kujerar da yake zaune. Kira sunan shi ta hankali, ɗagowa ya kalle ta. Ya ga ta yi rauro da idanuwanta alamun tana son yin kuka. Shiru ya bai ce mata komai ba. Magana ta fara, muryar ta na rawa, ta ce, "Don Allah ya Musin, ka yi haƙuri ka ci abinci. Ka daina damuwa. Idan laifi na ƙara yi, ka yi haƙuri ka yafe mun, kada ka dake ni. Wallahi duka ba laifi na ba ne, na yi nadamar abubuwan da na yi. Kuma kullum ina neman yafiyar Allah. Na Allah ka daina fushi da ni, bana jin daɗin haka. Ka ci abinci ka ji ya Musin. Ka ga mun ma idan ta ganka haka za ta damu." Shiru ya ta gama magana ta bai ce komai ba. Baki ta buɗe da niyyar ƙara magana. Yi mai magana kawai ta ji ta fashe da kuka. Miƙewa ce za ta fi janyo ta ta faɗo jikin shi, kuka take sosai kamar ranta zai fita. Ita kam yaushe za ta huta da wannan masifar? Kowa na cikin ɓacin rai saboda ita. Idan dai aure ne gaskiya ta yafe, za ta dinga azumi domin ta dawwama a cikin ibada. Sai da ya bari ta mai isarsa ya bubbuga bayan ta alamar lallashi har ya samu ta shiru. Tun da yake bai taɓa jin ya tsani kukanta ba irin na yau. Ji yake kamar ana ɗiga mai dalma a cikin kwakwalwar shi. Lalle sai ya ci uban darta ta yadda sai ya ji raɗaɗin da yake ji a zuciyar shi yanzu. Ɗaga ta yi daga cikin shi ya zo da ita gefen shi, abincin ya ɗauka ya fara ci a hankali. Sai da ya ci kusan rabi sannan ya ajiye, sha zoɓon sosai. Kayan ta miƙe za ta kwashe, ya riƙe mata hannu. Zoben zinarin da ke yatsunta ya kura mai ido bai ce komai ba. Gajiya ya yi da tsayuwar ta tsuguna gaban shi, magana ta fara mai cikin lallashi. Ya Musin, ka daina damuwa kaina, insha Allah na haƙura da aure. Zan yi karatun da kuke so kada dad, kai da dad. Ila shi ne alkhairin rayuwata. Amma insha Allah kun gama shiga kunci saboda ni. Hannun ta ya rintse ce, ‘yar uwata kada ki damu. Komai zai saisaita insha Allah, amma kada ki ƙara kula kowa duk nacin shi. Kai kawai ta gyaɗa mai. Ni da yake ya ɗauki tire ɗin ya ɗora mata a hannu. Ce mace, na gode da kula ‘yar uwa. Yana murmushi sosai. Sai na shigo hirar dare, yanzu zan huta ne. Ɗaga mata hannu ya yi, ita ma ta ɗaga mai tabar ɗakin. Haka kawai ta zuciyarta ta yi mata sanyi. Ta samu nutsuwa sosai ba kamar ɗazu da ta gan shi cikin damuwa ba. Sun sha hira da daddare har da mom, inda rabin hankalin shi yana kan darta. Muhibba ke ta ba su labarin yan ajinsu na Islamiyya da sababbin ƙawayenta. Mom ce ta ce, ni dai na kosa in ga sa Amira, Fati, Hina da Amina da ake ta bani labarin nan nasu. Da kuma Rabi'atu mai sunan Laraba. Musin ne ya dariya ce, mun har kin riƙe sunayen ƙawayen nata haka? Yo ai dole son kullum zancen ta kenan, magana ɗaya biyu sai ta ambaci wasu daga cikinsu. Kullum cikin yaba hankalinsu da kirkinsu take. Ƙila ma in zaɓar maka mata a cikinsu. Ta ƙara ce magana tana dariya ƙasa-ƙasa. Tare suka ji gabansu ya faɗo, sai kallon kallo suke ma juna. Muhibba ce ta miƙe har za ta tafi, mom ta ce, Dota, su maman Amir, momin Bangladesh, maman Yobe, duk fa sun ce a gaishe ki. Sannan za ki haɗa ni zumunci da waɗannan ƙawayen naki. Kin gani ma na ƙara samun iyayen su ƙawaye ko? Tun da dama kuna tsiyar nima ban da ƙawaye. Ciki ciki ta ce, to mom, wata rana za su zo su gaishe ki. Ta haye sama abinta. Musin ne ya sauri ya kalle ta yana zara ido ce, mom, ƙawaye kuma? Haba mom, ya zaki ce wani zaki ƙara yin ƙawaye? Wayannan fa Ƙawayen 'ya'yanki ne kuma sai ki jawo mana su? Gaskiya a'a. Ki dai yi tunani, ni ina jin daɗin yadda Dota take cikin mutanen kirki yanzu. Duk bayan da ta yi hankali ta nutsu sosai, gaskiya alhamdulillahi. Zama da mutanen kirki rahama ne. Shi yasa ka ji ma na ce haka. Haka ne mama, Allah ya sa mu dace. Bari in je in kwanta, gobe zan raka abokina wata unguwa. Amma zuwa yamma za mu dawo. Allah ya kiyaye ta musu suka yi sallama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.